Ba zan ji daɗin rayuwa ba ba mace ba. Duk inda namiji ya kai a matsayin namiji, wallahi duk mulkinsa, duk malintarsa, duk sarautarsa, duk matsayinsa, dole yana buƙatar ya mace a gefensa. Yanzu wannan bai ishe ku falala ba? Yanzu wannan bai ishe ku daraja ba? Duk gida idan ba mace bai zama gida ba. Kuma duk inda mutum ya kai da matsayi da kamala, a ƙarshe in dai bai da mata sai a ce amma sai dai kuma kash ba shi da mata. Yanzu wannan ba gata ba ne aka yi muku? Akwai wani namijin da ba mace ta gina shi ba? Ku gaya mun shi. Akwai wani namijin da mace ba ta da tasiri a rayuwarsa? To yaya za a zo a raba ki da rayuwa da namijinki, da mijinki, rayuwa ta shari'a, rayuwa ta mutunci? Kuma akwai wata macen da ta isa ta ce mijinta baya bauta a kanta, baya mata hidima? Ku yi wa kanku adalci, ku gaya wa kanku gaskiya. Akwai wata matar da saboda ta kai a ce mijinta baya mata hidima, ba ta da buƙatar ɗa namiji? A'a wallahi. Da haka ku nutsu, ita mace an halicce ta ne dan ta zama jikin namiji suna kusa, walitahaqqaqa bainahuma ko walitatahaqqaqa bainahuma almawaddatu warahmatu fi abha hulla wa ajmali sura. Mace za su yi soyayya da ƙaunar juna da namiji mafi kyawun sura, mafi kyawun yanayi. Ba yanda za a yi ɗan adam ya so wani abu a duniya. Masu bincike sun ce, bincike ya tabbatar yana daga cikin soyayyar da ake da ƙauna tsakanin abu da abu shine soyayya tsakanin namiji da mace. Wannan soyayyar ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram, namiji yakan iya kiɗimewa ya yi abin da bai kamata ba, bai dace ba saboda son mace. Kamar yadda mace take iya kiɗimewa ta ruɗe ta yi abin da bai kamata ba saboda tsabar son namiji, kamar yadda namiji kuma yana iya ɗaukar rayuwarsa kulliyarsa dukansa gaba ɗaya ya miƙa wa mace, illa abin da ya saba wa Allah bai zai mata da'a ba. Wallahi kun san ana son ku, kuma ke da ke nake kin san mai gidanki yana son ki, kuma kin san yana miki hidima, kuma kin san yana taimakon ki, kuma kin san ya rufa miki asiri. Amma yau ku zo kuna sauraron tunani irin na turawa waɗanda suke neman su raba ku da mazajen ku, su raba ku da hidimar addini, da inda za ki samu aljanna, da inda za ki samu jin daɗin rayuwa. Akwai wani morewa da mace za ta yi ba ta gidan mijinta? Akwai wani jin daɗi da mace za ta yi ba ta da 'ya'ya da ta haifa? Ku nutsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa da mace da namiji wuri guda an halicci mace a jikin namiji. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Kin ji? Min nafsin wahida. Ita ce annabi Adam wannan rai. Wa khalaqa minha zawjaha. Ita ce na Hawwa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Shine ku da mu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Kin ga kenan an halicce ki daga Adam, Nana Hawwa an halicce ta ne daga babanmu annabi Adam. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya halitta mana a kawukan mu daga ɓangaren mu mata, ya ba mu mata da za mu rayu da su. Me hikiman namiji ya rayu da mace? Saboda Allah ya sanya soyayya a tsakani. So wannan rukuni ne na zaman aure, ƙauna rukuni ne na rayuwa, mawadda, tausayi, rahma, jin ƙai. Dole ne tsakanin mace da namiji a samu mawadda, a samu rahma. Shi ya yi mata mawadda, ya yi mata rahama, ita ma ta yi masa mawadda, ita ma ta yi masa rahama. Cuɗe ni in cuɗe ka ne, ki so shi ki tausaya masa, ya so ki ya tausaya miki. Duk mijin da baya son ki, wallahi ba za a yi zaman daɗi ba. Duk mijin da baya tausayin ki, wallahi ba za a yi zaman daɗi a gida ba. Haka duk matan da ba ta son miji, kar ku ɓata lokaci ku haɗa su aure. Haka duk matar da ba ta tausayin mijinta, kada a ɓata lokaci a bari su ci gaba da zama, dan za ta cutar da shi. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada.
Allah shi ya sanya muku ku yi aure, mata ku auri mata, mata su auri maza, a haɗu, kuma ya ba ku ‘ya'ya wa hafada da jikoki, mu hayayyafa. Annabi ya ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa ku yaɗu, zan yi alfahari da yawanku ko ga al'umma ko ga annabawa. Hadisi hasan. Daga cikin manufar yin aure shine a yaɗu a hayayyafa. Dole sai an samu positive da negative, ko sai an samu mace da namiji sun haɗu shine za su haifar da yaya. Ashe rayuwarki dole ki kasance tare da namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana yadda aka halicci mace. Innal mar'ata khuliqat min dhila, an halicci mace daga wani kashi na haƙarƙari karkatacce. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu, mafi kashin da yafi kowanne karkata shine kashin sama, kashin haƙarƙari na sama, ribs. Idan kika duba dabba in an yanka ta, in aka cire kashin haƙarƙari zaki ga na saman yafi naɗewa. To da irin wannan aka halicci mace. Manzo Allah ya ce fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha awaj, wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Duk wanda yake so ya ji daɗin rayuwa da mace, kaji annabi sai ce wa in istamta'ta biha. Ashe ana jin daɗin rayuwa da mace. Ashe namiji yana jin daɗin rayuwa ne in yana da mace. Ashe mace tana da daraja, ashe mace tana da kima, ashe mace tana da matsayi, ashe mace ta isa, tunda ko ba za a ji daɗin rayuwa ba sai da ita. To dan me za a wulaƙanta ta? Dan me za a tozarta ta? Dan me za a ci mutuncinta? Dan me za a ja ta a ƙasa? Annabi ya ce in dai za a ji daɗi da ita, to sai dai a ji daɗi da ita da wannan karkatar. Wannan abin da yake nunawa ɗabi'ar ƴa mace da ɗabi'ar ɗa namiji ba iri ɗaya ba ne, akwai bambanci. Da haka dole namiji ya zama mai haƙuri akan matarsa, shine abin da hadisin yake nunawa. In har za ka ji daɗin rayuwar aure, to sai ka yi haƙuri da matarka. Dan Allah wannan ba gata ba ne? An ce a yi haƙuri da ku, an ce ki yi haƙuri da ɗanki, ki haƙuri da cikinki, ki haƙuri da ciwonki, ki haƙuri da mijinki, shi ma ya haƙuri da ke. Akwai gatan da ya wuce wanda yake mai ƙarfi a kanki, wanda zai iya sallamanki, wanda zai iya sakinki, wanda zai iya cewa bar gidan nan? Annabi ya ce ki yayi haƙuri a kanki. Sai dai ka yi haƙuri da ita ka ji daɗin rayuwar da ita haka. Kuma hadisin yana nuna mana ashe ba zai taɓa yiwuwa mutum ya rayu da mace ba ta ɓata masa ba. Macen da tafi kowa gadara da miji, gidan da ya fi kowanne gida girma da matsayi shine gidan annabi. Matar da tafi kowa gadara da miji ita ce Nana Aisha. Amma wallahi an tambayi annabi a duniya, a hadisin Abdullahi dan Amr, hadisin Bukhari, a duk duniya ya Rasulullahi wa ka fi so? Ya ce Aisha. Yanzu wannan bai ishe ki falala ba? An tambayi manzon Allah a duniya wa ya fi so, ya ce mace. Waye? Aisha. Bai ishe ku ba? Me kuke nema bayan wannan? Aka ce a cikin maza fa, ya ce Abuha, babanta. Ita Aisha ta yadda da haka, matan annabi sun yadda da haka, duniya ta yadda da haka. Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce sai ita, ban taba ganin irinta ba, Nana Aisha. Amma wallahi sai da wata rana annabi ya yi yaji a gidansa, duka matan da Aisha da Hafsa da Zainab da Ummu Salama da wacece, duk sai da ya ƙaurace musu wata guda dan ladabtarwa. A'a, to yaya mutum zai ce zai auri mace wai ba za ta bata masa? Wallahi za ta bata masa. Amma me ake so? Yayi haƙuri. Shi ma annabin da ya musu hijira wata guda, haƙuri yayi ya dawo, sai da suka bata masa. Ashe ɗabi'ar ɗan adam da matarsa dole wata ran ai sama, dole wata ran ai ƙasa, amma abin da ake so haƙuri. Ina fatan iyaye ku rinka gaya wa 'ya'yanku wannan, 'ya'yanku maza da 'ya'yanku mata ga baki ɗaya. Manzo Allah ce fa idza zahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha. In kace sai ka miƙar da mace tar ta miƙe kamar rula, to sai dai ka karya ta. Duk abin da yake a ɗan karkace, in kace sai ka miƙar da shi bal, sai ya balle. To ka ji daɗi da matarka, ka rayu da 'yarka da mahaifiyarka a haka. Kuma wannan hadisin abin da zai nuna muku, ba wai ita mace matar aure kaɗai ake nufi ba, hatta mahaifiyarka a matsayinta na mace sai ka yi haƙuri da ita. Hatta ƙanwarka a matsayinta na mata aure sai ka yi haƙuri da ita. Hatta yarka a matsayinta na mace sai ka yi haƙuri da ita. ‘Ya'yanka ‘yan mata sai ka yi haƙuri da ita. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Wani abin da ya kamata maza su fahimta kenan, kuma su mata su ma su gane. A mai Aridatul Ahwazi a sharhin Tirmidhi Yana bayani yake cewa wata rana an ruwaito Annabi Adam yana bacci, yana kwance, sai aka ciri wani abu a jikin haƙarƙarinsa, a jikinsa na hagu, haƙarƙarin hagu, akwai nan haƙarƙarin dama, nan haƙarƙarin hagu. To a na hagu ɗin sai aka ɓantari wani abu, fa khuliqat minhu Hawwa, sai aka halicci Nana daga jikin wa? Daga jikin namiji. Yayin da ya farka, yana farkawa daga bacci kawai sai ya ga mutum a gefensa. Amma abun mamaki, ya kamata mutum da ya kwanta ba kowa, in ya tashi ya ga wani kuma shi kadai ne a duniyar, ya kamata ya tsorata ko ya kamata ya firgita. Amma abun mamaki wallahi yana farkawa kawai sai daɗa matso da ita kusa da shi. Ba fa shawara aka yi da shi ba, ba gaya masa aka yi cewa yanzu in ka kwanta za mu halitta maka matarka Hawwa'u ba. Kuma ku duba, ‘yar uwarsa ce a bar halitta, amma Allah ya juya abun ta zama matarsa, ba ta zama uwa ɗaya uba ɗaya da shi ba, sai ta zama matarsa ta aure. Yana juyawa da ya ganta sai daɗa matso da ita mai kusa da shi. Malamai suka ce me yasa haka ta faru? Yace suka ce li'annaha khuliqat minhu, saboda an halicce ta ne daga gare shi. Falidhalika sarat al-adla'u al-yusra tanqusu anil yumna wahida. Da haka sai aka duba duk inda haƙarƙarin namiji yake, idan nan sama, idan nan ɓangaren dama guda 12 ne, to in Allah ya sa da haƙarƙarin namiji guda ɗaya, a nan ɓangaren na hagun za a ga guda 11 ne. Kuma a je a duba, inda ana yanka mutane ana dubawa da sai an gani. Wai wannan me yake nunawa? Da Annabi Adam ya tashi ya matso da matarsa, to shari'a tana nuna cewa namiji in ya tashi ma me ya matso da matarsa. Duk namijin da yake nesa nesa da matarsa, yake koran matarsa, to lalle wannan namijin akwai gyara a cikin rayuwar aurensa. Shi yasa ko zama zaki a falo da mai gidanki, in dai ku daga ke shine, makale masa, liƙe masa, manne masa. Ko ya kore ki, makale. Amma ina baki shawara ki sa turare mai kyau, mai ɗaukan hankali, wanda da kansa zai rinka jimana. In ya zo kanki ya ji ƙanshin turare yana buga shi. In kin yi magana ya ji wani ƙanshin wani abu yana fitowa a bakinki. Suturarki ya ji tana ƙanshin turare, to sai miji ya zama yana kusa da ke. Amma abin da yake damun mu, wani namiji ya ce to an ce su makale mana, an ce su matso mana, amma kuma ba a ce su rinka wanka ba. To matar da ba ta wanka, ba ta kulawa, ba ta gyara, ina tabbatar miki wallahi duk imaninki da takawarki, in kin zo zai ci hajiya zauna can da Allah ina zuwa. Kina gefe yana gefe, kina magana yana sa hannu yana na'am ina ji, saboda kada miyau ɗinki da yawunki ya buga masa baki. Yana kyamata ki, baya zama kusa da ke saboda baki da kulawa. Mace tana mallakar mijinta da kulawa da tsafta da gyaran jiki, ta yadda mutum zai so ya ji mai kanshi yana kusa da shi. Yanzu duk mutanen nan da suke kusa da ni, da wannan babban likitan bawan Allah malami, da wannan daktan kuma babban shugaba darakta na Sunna TV, ina tunda na zauna kanshi nake ta ji wallahi. Sai na kasa ganewa wai turare na ne ya fi nasu ko nasu ne ya fi nawa. Me yasa nake ta so in ji kanshin? Saboda dan adam yana son kanshi. To haka namiji in ya shiga gidansa yana son kanshi. Na faɗa a wani karatu na ce kuskure ne babba duk macen da take zama a gidanta ba ta da turare akan teburinta, akan mironta. Kuskure ne. Billahi azimu, gwanda ki rasa kuɗin kashewa akan ki rasa turare. Kin rasa jari, kin rasa abokin zama. Duk wacce ba ta da turaren da ake shafawa, da man da ake shafawa, da abin da ake fesawa a ɗaki, ko turaren wutanki ya ƙare na gyara ɗaki, to ina tabbatar miki gwanda ya zama baki da kuɗin cefane, kya san dabarar da zaki. Na faɗi wannan kuma da gaske nake yi, kuma ina maimaita, kuma na san maza suna gudun matansu da yawa saboda me? Saboda kyamarsu da suke yi. Kuma namijin wannan zamani bai fiye mai da hankali akan turare, akan sayan mai, akan sayan abin gyaran gashi ba. Wallahi sai mutum shekara in ba sa aka bai sayo matarsa man gyaran gashi ba. Na faɗa, na yi fatawa, na yi bayani. Kowace mace ta san dabarar da za ta yi ta tatiki abin da za ta tatika ta gyara jikinta a gidanta, daga cikin kuɗin cefane ne da duk abin da dabarar da za a san za yi. Ku akbar. Ki san dabarar da za ki fidda kuɗin gyaran gashi, ki fidda kuɗin gyaran jiki, Ki fitta kuɗin kaza, ai da tuwon da miyar, ko ba ka ba ne, da kuma gyaran jikin da za a yi da gyaran gashin duk ba nasa ba ne? Ha, to me idan an kace masa kuɗin sa akwai laifi? Kun ji malam Suraj yana cewa wai a biya hankali fa. To Allah ya ba ku ikon gyarawa. Da haka tun da kuka ga an ce annabi Adam ya matso da matarsa Hawwa'u, to lalle ki da cuta da ha'inci da yaudara da cin amana da zagi, wallahi shari'ar musulunci ba ta yadda namiji yau mace ba. Kuma a gaya mun wace shari'a ce tafi wannan. Sakin mace idan mutum ya yi fa shari'a cewa ta yi in ka sake ta, ka sake ta ka kyautata mata. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Allah tabaraka ta'ala ya ce saki da ake yi ɗaya biyu a koma, ɗaya biyu a koma, in ya je na uku ba a kome. Ka riƙe matarka da hanya sananniya a shari'a, imsakun bil ma'ruf. Duk namijin da kika ga yana azabtar da matansa bai aiki da imsakun bil ma'ruf ba. Kuma wannan ba yana nuna shine karantarwar addinin musuluncin ba. Idan tsautsayi dalili yasa namiji zai sake mace, au tasrihun bi ihsan, ya sallame ta ya kyautata mata. Abun mamaki, mutum zai sayar da motarsa kuma ya zuba mata kuɗi a ciki a tafi da ita. A'a, abun mamaki, mutum zai rabu da matarsa ya sake ta kuma ya mata ihsani. Ka saki matarka ka bata wani katafaren gida, ka saki matarka ka haɗa ta da mota mota ta miliyan kaza, ka saki matarka ka bata kaza. Wani bawan Allah ya burge ni, ba shi da lafiya, Allah ya jarabe shi da ciwon da ba lalle ya iya warkewa ba, kuma matansa ƙanana ne, yara ne. Ya ce to Allah ya jarabe ni da ciwo, na yarda da kaddara Allah, amma Allah ya mun komai, ga ku kuna ta mun hidima. Don haka wacce ta ga za ta iya zama da ni a haka za ta iya jurewa, amma fa babu buƙatar aure, zan mata komai, zan taimaka mata. Wacce kuma ta ga tana da buƙatar haihuwa, tana da buƙatar ta samu miji da za ta samu biyan buƙata, hakki na auratayya, to na ba ta dama ta iya tafiya, ni kuma zan kyautata. Masu girman shekaru da 'ya'ya a ciki suka ce ba komai, za su haƙura su bi. Waɗanda suke da ƙarancin shekaru suka duba suka ce ba komai, ka mana mutunci, ka kimanta mu, ai mana afuwa. Sai ya yi musu aiki da wannan ayat tasrihun bi ihsan. Wance kina so mu rabu? Eh, gashi na rabu da ki, na sallame ki. Ya bata wasu miliyoyin kuɗi masu kauri da gidan zama babba da jari bayan kuɗin da motar hawa. Ya ce ki je ki aure, ‘ya'yana da suke ƙarƙashin ki kuma ki kula da su, ko ki damun da su in kula da su. Matan nan tana kuka yana kuka, suka rabu. Da Allah nan bai zama tasrifin bai san ba. Amma mu yau mazan yau da ashar ake rabuwa. Dan abu kazan ki in na dawo na tarar da kayanki a gidan nan sai na watsar da su. Wallahi akwai mutumin da ya zo bakin titi a ƙofar gidansa saboda rashin mutunci, saboda rashin wafa'i, saboda rashin sani ya kamata, saboda ɗan akuyanci da ya iya, ya ɗebe kayan matarsa sun yi faɗa wai ya sake ta, fito da shi ƙofar gida, da shi da almajirai suke fito mata da katifar da gadanta da kayayyakinta. Ya ce ki nemo iyayenki matsiyata su ɗauko a kori ko da su kwashe miki kayanki. Wallahi wannan ba karanta musulunci ba ne, wallahi wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Kuma Allah sai ya kama ka dan za ka aurar da 'yarka mace, yanda ka wulakantar da 'yar wani, ka shirya kai ma sai an wulakantar da taka. Duk wanda ya tozartar da wata mace da take ƙarƙashinsa ya sani shi ma zai yi aure, zai haifu, ko ya mace ko namiji, sai an sakan. Idan mata ka aura, idan mata ka haifa, ka gadar musu da masifar da mazajen sai sun wulaƙanta su. Idan namiji ne maza ka haifa, sai ka je matansa sun tozarta su, sun wulaƙanta su. Wannan shine sirrin da yake bayan wulaƙanta mace a gidan aure da maza da yawa ba su fahimta ba. Sai ɗauka ai na gama da ita, ai na tozarta ta, ai na mata kaza, ai na mata kaza. Ka jira in kana da nisan kwana, ko Allah ya jarabe ka da wata feƙaƙƙiyar yarinya busa, kuma Allah ya jarabe ka da santa. Ba haka ake yi ba, su zo su mutu su je kamar za su auri wata, za su kashe kansu. Ya zo ya auri karama ba ta wuce yarsa ta bakwai ba, ita za ta rinka juya gidan.
Ita za ta sarrafa gidan, ta juya uwar gida, ta juya ta tsakiya, ta juya shi, ta juya 'ya'yan gidan, ta juya direbobin gidan, ta juya abokanan sama, ita kadai, kuma ba yadda za a yi da ita. Kuma in kin dube ta ba ta da komai, kar ki ɗauka ita ce autar mata, ba ita bace ba. Sifa Allah ijarrabe shi ya makale mata, ta azabtar da shi saboda abin da yake yi. Yau mata da yawa suna kukan matsala ta ciyarwa da ɗaukar nauyi, amma ina muku albishir, addinin Musulunci shi ya ce a ciyar da ku, a ɗauki nauyinku. Maza musulmi waɗanda suke da raunin ciyarwa ko ƙin ciyarwa ko ƙin ɗaukar nauyi, ba Musulunci ne koyar da su haka ba, tsabar ra'ayi ne da son zuciya kurin, wanda kullum malaman Musulunci a cike suke da yi musu wa'azi da jan kunne akan irin wannan abubuwa da suke na tozartarwa. Wallahi idan da zan ba ku labari rayuwar da iyayena mata suke yau.